Wannan haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na wato shirin jaridu wanda ke zuwa muku a wannan safiya ta yau daga nan kafa ta gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye tun farkon shirin, kamar yadda muka shaida muku cewar shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wadda yake masani ne akan tattalin arziki kuma dan siyasa, dan kasuwa, mai sharhi kuma da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul.
Barkanka da shigowa.
Barka da Hajiya.
Na to alhamdulillah, Honorable, bari mu fara da bari mu wanke kafa mu da sauka jihar Plateau. Idan ka kalli waɗannan abubuwa da suke ta faruwa tun a makon da ya gabata, da irin yadda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara wannan wuri, wadda ma dai duk da ma dai ziyaran ya haifar da wato a cece kuce, ya bar baya da kura, kasancewar shugaban ƙasan bai samu ya shiga cikin garin Plateau ba, ma'ana aka tsaye da shi da a waje aka yi taron kuma aka gama da dai makamantansu. Shin ya kalli jihar Plateau, duk da ma dai jihar Plateau ta jima tana fama da waɗannan matsaloli na faɗan ƙabilanci ko kuma addinanci da dai makamantansu, da kuma yadda ake ganin cewa akwai wasu masu ingiza kantin ruwa na hana zaman lafiya a jihar Plateau din, menene fahimtar ka dangane da wannan lamarin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato da farko zan ce ina taya yan uwanmu Kristoci murnan bikin Easter da Good Friday da suka yi. Muna fatan Allah sa ya gama lafiya kuma a zauna lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Abinda za mu yi na farko, barin zo tambayan da kai. Wato jihar Plateau jiha ta ce ta aihuwa. An haife ni a wani ƙauye da ake kira Kuru Karama, wasu na ce Kuru Janta, can wadda ke ƙarƙashin Jos ta Yamma. Nan aka haife ni. Mahaifinmu ya zo gurin, duk 'ya'yansa 14 a nan duk ya haife mu. Yana da ɗa wanda ya kai shekara 80, yana da 'ya wanda ta kai shekara 70. To balle mu masu 60, kaga a sai kenan mun zama cikakkun 'yan jihar Plateau. Na biyu, kabila na tana kabila na biyu a yawa a jihar Plateau, wato kabilan Jarawa. Muna da local government da yawa. To har yanzu kuma a gurin wasu 'yan jihar Plateau, ina shimfiɗa ne kafin in zo kan maganan da tambayan da ka yi. Har yanzu a gurin wasu 'yan jihar Plateau ni ba ɗan Plateau ba ne. Duk da kabila na da yawa, haifafen a gurin, tunda in kai lissafi ma'aifina kenan kamar ya fi shekara 100 a wannan gurin, tunda yana da ɗa da ya kai shekara 80. To kuma a nan aka haife shi. To kaga asali mun zama 'yan gurin. To amma a gurin mutanen Plateau wasu, har yanzu ni ba ɗan Plateau ba ne. Dalili kuwa saboda addini na. Wanda ya fito daga kudancin ƙasan nan kamar yankin Ibo ya fi ni kasancewa su ga shi a matsayin ɗan ƙasa fiye da ni. Bari in zo kan maganan kai tsaye. Wato abubuwan da ke faruwa a jihar Plateau, rashin hukunta mutane da hukumomi ba sa yi, kuma ban san dalili ba, ban san tunaninsu ba. Ba yadda za a yi mutum ya fito ya ce in muka sha ruwa, in aka sha ruwa zan yi kaza, za mu yi kaza, a bar shi sanda abin ya faru. Na biyu, Bature ya zo daga Amerika ya haɗu da wani fasto, wanda faston nan kowa ya san shi da ƙin musulmi. Shi ba wa'azi yake ba, ƙiyayya yake sawa. Yana yawo, yana shiga harkokin ƙasan nan wanda dokan duniya ta hana shi, dokan Najeriya ta hana shi. Ran da aka yi wannan abu a inda wannan bala'in ya faru, wanda aka kashe Kiristoci da Musulmai, bai fi saƙon 10 ba sai gashi a gurin yana nuna, yana ce ga abin da ke faruwa. Kuma a labarin da muka ji, in ya tabbata, wai har ma ya bar ƙasan nan ba a iya kama shi ba. Har ma ya bar ƙasan nan ba a iya kama shi ba. Na uku, akwai wani yaro da ake ce masa wane ne, yana nan yana, shi musulmi ne, yana nan yana yada abubuwan da zai kawo tashin hankali a jihar Plateau.
Subhana.
An kasa kama su, sai mutum ya zo ya faɗi magana mai hatsari wanda ke da hatsari wa ƙasa, a kuma bar shi.
A kuma ƙyale shi, kuma ya yi ya tafi. Kwanan nan na ga wata yarinya ita ma tana irin wannan magana, amma kyakkyawan sanin da na mata, na gani Kirista ce ita ma, tana faɗin abubuwan da zai kawo tashin hankali.
Subhana.
Kuma ana ƙyale su. Babu dokan da ya ce mutumin da ya ce zan kashe mutane kuma a ƙyale shi. Babu dokan da ya yarda a ƙyale mutumin nan. A kama shi, a kai shi gaban kotu. Farko za a je a binciki kwakwalwansa. Idan yana da taɓin hankali, sai a yi masa jinyar taɓin hankali, an san ya yi magana ne cikin taɓuwan hankali. In yana da hankali, maza maza sai a kai shi kotu a hukunta shi, ba sai wai an yi an kashe mutanen ba. Na uku, akwai wani wanda ake kira Very Dark Man ne ko Very Black Man ne?
Very Dark Man.
Na san shi, dan jihar Edo ne. Ba yadda za ka yi, ina cikin Jos lokacin da wannan abu ya faru. Gwamna ya sa dokan kada mu fita 24 hours, amma wannan mutum ya zo ya je har ya je ya tara jama'a. Dan Edo ne, mazaunin Abuja nan. Ya je har ya tara jama'a, ya kuma faɗi maganan da cewa duk mutumin da kuka gan shi baƙo ya zo gurinku, ku kalman da suke faɗin ba su ce kashewa, suna wani amfani da shi ya faɗa. Kuma har yanzu wannan bawan Allah yana nan. Ya farko ma, yaya kai ka zo tun da an hana, an sa dokan yawo? Yaya kai ka shiga? Kai waye? Kai waye da za ka zo ka taka dokan da mai girma gwamna ya sa cewa 24 hours kowa yana gida? A bar mutumin nan ya zo ya je ya shiga har ya tara jama'a ya kuma zuga su. Ba irin wannan maganan da ake wasu suna goyon baya suna cewa ai ba maganan zuga ba. Akwai maganan da in ka yi shi a Plateau zuga ne. Yanzu ina musulmi, in cewa musulmai ku tashi ku kare kanku, duk wanda ya zo wanda ba naku ba ya shiga Anguwar Rogo ko Anguwar Rimi, ku kare kanku. Zuga na yi, zuga na yi. Ba yadda za a yi a bar mutane da suka taka doka, a bar su ba a iya kama su ba. Ya za a yi yaro ya ce tun daga in an sha ruwa za mu yi kaza, ba a kama shi ba? Ya za a yi Bature ya tashi ya zo da wannan fasto da ya ce shi tsohon dan fashi ne? Har yanzu mu ma muna nan muna bincike, saboda akwai dan wani da aka kashe shi a banki a 80s din. Za mu yi bincike in da shi, in gwamnati ta bar shi, mu za mu je kotu, saboda kenan ya faɗa da bakinsa cewa shi tsohon dan fashi ne, su suka yi fashi a wani banki a 80s a Jos. To in ya tabbata shi ne, to in gwamnati ta bar shi, mu ba za mu bar shi ba, saboda za mu nemi hakkinmu. Wannan kenan daban. Amma ba yadda za a iya kawo Bature ba ɗan Najeriya ba ya shiga harkokin Najeriya, ya haɗa faɗa a Najeriya, a yi faɗa, ya tashi ya tafi, a kuma bar shi ya tafi, ya shiga airport na Najeriya, ba land border ba, ya tashi ya tafi. Akwai ƙalubale wa security in ba su iya kamo shi ba, kuma ba su gaya mana dalilin da aka bar shi ya tafi ba. Wannan yaro da ya ce in mun sha ruwa za a yi kaza, me dalilin barin shi? Very Dark Man da aka sa dokan ba fita ba shiga, ko addinin mu ma ya ce idan ana masifa, wanda ke waje kada ya shiga, wanda ke ciki kada ya fita. Yaya aka yi Very Dark Man, mu muna cikin gida a zaune, har security su bar shi ya shiga, har ya je ya tara jama'a, ya kuma ce ku ɗauki doka a hannu, ku ɗauki doka a hannu, kuma har yanzu yana nan? To amma ba za mu yi daga malam masallaci ba. Na riga na san shi gwamnan Plateau mutum ne mai tausayi, mutum ne da ya san kiman rayukan jama'a. Ban yi tsammani zai bar waɗannan abubuwa ya tafi ba, kuma ban yi tsammanin yadda shugaban ƙasa ya je. Bari in zo kan tambayanka. Shugaban ƙasa da ya zo ya tsaya airport, wasu na cece kuce, wato tight schedule mai ake nufi ba ƙaramin lokaci ya samu, kuma ya riga alkawarin zai zo ranan fa yake karɓan shugaban ƙasan Chadi. Ya zo kuma ga alkawarin da ya yi. To ba yadda za a yi shugaban ƙasa ya shiga sai security sun ce yana da daidai za ka iya shiga. Kada ya shigansan ya zawo asaran rayuka, tunda mutane an kashe musu yan uwa, suna jin haushi. Abinda ban ji daɗi ba shine kawai ɓangaren musulmai da aka kashe musu mutane, ba a zo an kawo su ma a ce ga waɗannan su ma an kashe musu Mutane ba. Tun da Plateau wata irin guri ne, gara a nuna cewa fa both side, da Krista da Musulmi, duk an kashe su a wannan abubuwan. Sai a kawo a cewa ranka ya daɗe, ga wa'annan, kada ma a ce addininsu, ga wa'anda suka rasa 'yan uwansu, ga Mr. John ya rasa, ga Ahmad ya rasa, saboda 'yan bindiga da suka zo suka kai waɗannan hari. Amma ba yadda za a yi ka zo a ajiye ka ba a gaya shugaban ƙasa ga ɓangare da aka kawo su kawai aka nuna masa, wanda mu ba mu ji daɗi ba. Ni ban yadda da duk mutumin da ke kashe mutane cewa mutumin na yana da imani ba, kowane addini yake bi, ba shi da imani. Rayukan al'umma ya fi komai. Ba shi da imani duk mutumin da zai je kashe mutane suna zaune suna neman mafi daɗin al'amuran da yanzu na fahimta a Jos. Akwai anguwan Rukuba da wani Musulmi shi ya je gurin, Kirista suka ɓoye shi, sanda komi ya lafa suka raka shi, suka ba shi ya tafi, ya fito yana godiya. Akwai anguwan Musulmai da wasu tsoffin mata guda biyu su ma suka je, Musulmai suka ɓoye su, suka ɗauko su suka bai wa jami'an tsaro, suka ce ga su nan. Kenan kowa ya gaji da faɗan nan.
To amma Honorable, ta yana za a bi domin kawo ƙarshen wannan matsala ta ƙi cinyewa a jihar Plateau?
Wallahi hukunta wanda duk ya yi laifi kawai shine barin. Yanzu an kashe Janar Alkali da wasu mutane, har yanzu ba a ɗaure wa'innan wa'inda suka yi waɗannan abubuwan ba har yanzu. Garinmu da nake faɗi, Kuru, an tada ita an ƙone ta sai kufayi.
Subhana.
Har yanzu da nake maka magana ba a hukunta waɗanda suka yi wannan abu ba har yanzu, tun lokacin Dariye har yanzu ba a hukunta wanda suka yi waɗannan abubuwan ba. Lokacin Jonah Jang, wanda suka zo suka kakkashe mutane, aka yi duk abin da aka yi, har yanzu ba a hukunta waɗanda suke da waɗannan laifin ba. Lokacin Samuel Bako Lalong, shine da aka cire su Janar Alkali a rijiya, har yanzu ba a hukunta waɗanda suka yi waɗannan abubuwan ba. Rashin hukunci da kuma ganin cewa wani ya fi ƙarfin doka, har shi yasa zaka ga mutum ya fito yana kiran fada kuma a bar shi. In ana so wannan abu ya ƙare ba tare da duba addini ba ko kabila ba, a hukunta duk wanda yake da hannu a ciki kawai. A hukunta duk wanda yake da hannu kuma ba tare da wai tausayawa ba, tun da rai suka kashe.
Na'am, to baya ga wannan Honorable, mu kalle abin da shafi shugaban kasa inda ya sahale, wato ya fitar da kuɗi naira tiriliyan 3.3 wajen biyan wasu basussuka na wutar lantarki da kuma inganta wutar lantarki. An jima ana ha maza ga mata kuma ana daidai makamantansu, amma abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, musamman a ɗan wayannan lokutan mazauna birnin tarayya Abuja suna ɗanɗana kuɗa su dangane da rashin tsayayyen wutar lantarki. Menene fahimtar ka dangane da wannan lamari?
Wato wannan kuɗi da aka ware in za a ba su mutane ma'aikatan wutar lantarki, to su ma sai ma'aikatan wutar lantarki sai sun sake biyan wasu mutane da suka dinga sa musu bill na ƙarya. Domin dole a yi check on balance, dole in an duba abin da suka ce suna bi, dole a duba mai wa suka sha wannan wutan. Ba yadda za a ɗauki kuɗinmu, kuɗin harajin mutane, a je a ba wa NEPA kawai don ta ce tana bin bashi. Dole sai an bincika an ga wa su ya aka ba da bashi. Wancan lokaci ka tambaye, na kawo maka wani tsohon gidana. Har yau suna kawo bill, ba fa gida, ba wuta a gidan. Har yau za ka gani, yanzu da zan cire a waya na sai ka gani text kowane wata, kudinka kaza, kudinka kaza, bayan kun sa prepaid card. To irin waɗannan bashin ne suke zuwa su haɗa su ce ana bin bashi.
Gashi sun kawo wani sabon salo ma shi ma yanzu, wanda yake da mita idan ya biya kuɗi wai akwai wani bashi da sai za su cire a cikin wannan mita.
Eh, duka waɗannan shine salon da suka kawo. Ai na faɗa a nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, 'yan gata irin ma'aikatan wutan lantarki. Su ne transformer zai lalace, maimakon a je a same su, sai a je a samu member na house ko a samu chairman na local government ko a samu mai girma gwamna ko sanata, a ce transformer ya lalace, ya sayi transformer ya kawo, a biya su kuɗi kafin su zo su haɗa. Ban taɓa ganin mast na MTN ko Glo ko Airtel ko F9 ne ko menene, 9 Mobile, mast ɗinsu ya lalace an haɗa kuɗi an je an basu ba, sai NEPA. NEPA ne kawai za ta je, kasuwanci fa take fa. Transformer ya lalace sai kun roƙe su, ku saya, ku roƙe su, ku biya su kuɗi su zo su yi test. In bai yi kyau ba, su ce bai yi kyau ba. Kuma transformer nan fa ya zama nasu, kuma ka biya su su saka, kuma su zo su caje ka bill.
Sai NEPA ne take da wannan gatan. Ban taba gani MTN ko Glo ko Mobile ko wa'annan sun zo sun yi irin wannan don mast nasu ya lalace, network nasu ya lalace ba. Wallahi sai NEPA. To duk waɗannan rashin bincika ko kuma waɗanda aka sayar musu ɗin nan suna da ƙarfin da suka fi na gwamnati. In ba haka ba, ba yadda za a yi su zo suna lafta wa mutane bashi kuma a ɗauki kuɗi a ba su. Dole ne gwamnati in ta ba da wannan kuɗin da hannun dama, ta juya da hannun hagu ta duba ta gani, wannan kuɗin da muka bayar, ya kuka ce kuna bin mu wannan bashin? Ai na zuwa duba a cire bashin ƙarya, a biya na gaskiya. Bayan da za a yi mutum yana zaune kawai don ya sayi wutar lantarki, shi yake sai da janareta, ya zo sai wutar lantarki, baya son wutar lantarki ya yi kyau, sai ya gama sai da janaretansa. Allah ya kama su ga sola. Yanzu in karan kanta Bila za ta cire kanta daga wutar lantarki ta koma sola, waye ya rage kuma? Dole kowa ya rage ya tafi sola.
Jam'iyyun adawa suna zargin ku 'ya'yan jam'iyyar APC da yi musu bita da kulli, wadda kuke son ku wargaza musu zaman lafiya, wanda ma ake zargin cewar kawai kuna son kawai a tafi tsarin jam'iyya bai ɗaya, kawai shugaban kasa na dashi kawai shikenan a riga an gama. Menene gaskiyar lamarin?
To, har ka bani dariya. Su waye jam'iyyun adawa?
A jam'iyyar haɗaka ta ADC.
ADC dai ƙarƙashin Nafi'u Bala ita ce muka san ADC.
To, me ya faru da ɗaya ɓangaren?
A wa'ancan wa'inda su mutanen da za su ne fa suka yi. David Mark ya yi gwamnan soja, ya yi Senate President shekara 8, ya yi sanata shekara 12 yana sanata. El Rufai ya yi ministan babban birnin tarayya, ya yi gwamna shekara 8. Tsohon Attorney General Abubakar Malami shekara 8 yana Attorney General.
Abubakar Malami. Ga Rauf Aregbesola.
Shekara 8 yana gwamna, shekara 8 yana kwamishina a ƙarƙashin Fashola.
Ga Amaechi.
Ya yi shekara 4, a shekara 8 yana minista. Amaechi shekara 8 yana speaker, shekara 8 yana gwamna, shekara 8 yana minista.
Ta yi honorable, ana zargin cewar ko ka cinna musu wannan wuta, su kansu haɗe ke ko ke amfani da Nafi'u Bala.
Nafi'u Bala watan yaro ne mai hazaka. In ana ce akwai su waye iyayensa a cikin mu ne, ni ina daga cikin iyayensa, I can't deny that. Don ba yaron da ke bani gimana da mutunta ni kamar shi Nafi'u Bala. Yaro ne da bai yadda a danne masa hakkinsa ba. Kowa ya ji abin da sanata, wannan tsohon sanata daga Adamawa ya faɗa, dalilin abin da ya kawo wannan rigiman da suke zargin Nafi'u Bala. Babu yadda za ka yi ka hana mutum ka ce wai shi yaro ne, kuma matasan nan muke ce su zo su riƙe jam'iyya. Yanzu shi gashi sun raina shi, gashi ya zama musu babban abu.
Ya zama musu alaƙaƙai.
Ya zama musu alaƙaƙai. Ba da za a yi. Bari dawo kan tambayan, wato su jam'iyyun adawa da kake faɗi, ban yi tsammanin adawa suke yi ba. Mutane ne da suka haɗu suka rasa mukamin da suke buƙata, sai suka ce to mu haɗa kanmu mu fasa kowa ya rasa.
To amma ai sun ce suna zargin gwamnatin ku ta kasa, suna ganin za su zo su.
Su wane ne ne? Daga yaran Obasanjo ne fa sai yaran marigayi Buhari.
Su ne wancan ƙungiyar.
Su ne a ADC, su ne a wancan ƙungiyar. Najaba ta ce ita ba yariyar Buhari ba ne, yar Buhari gani kashe ni ne, da ita aka yi gwamnatin Buhari, an ba ta Police Service Commission. El Rufai da shi aka yi gwamnatin Buhari, an ba shi, ya ci gwamna, an zaɓe shi a gwamna. Cika Malami an ba shi Attorney General. Rotimi Amaechi ya yi minista
Na sufuri.
Na sufuri. Atiku Abubakar da shi aka kafa APC. Dattijo ne wanda ina respecting ɗinsa, don ba mu da dattijo a yankinmu kamar shi, wanda yake gwagwarmayar tabbatar da sai wannan yankin ya samu madafan iko. To ina yaba masa, don in na zo magana a ɓangarensa da yake ma'aifinmu ne, duk a cikin sunan ban ga wanda zan kira shi ma'aifinmu ba in ba shi mai girma Atiku Abubakar ba. Sauran sai dai in ce yayuna. Atiku Abubakar dole in kira shi ma'aifi. To duk su ne suka haɗu a gurin. Abin da ake rudin 'yan Najeriya da shi, wanda su ba su gane ba, yau ina APC, daga zarar na rasa madafan iko sai in shiga ADC, sai in zagi shugaban ƙasa ko in zagi wani wanda yake da mutunci, shikenan sai a tafa mini a ce ai wannan shine mutumin kirki. Ba a taɓa lura yanzu maimakon yanzu kaga wasu da ka ce su zaɓi APC, gara ka ce su sai su sa hannunsu a wuta.
Maimakon su duba APC daban, waye ya tsaya? Ku dinga duba mutum, ku bar jam'iyya.
To ai su sun ce kun kasa ne, shugaban ƙasa ya kasa.
Wane ne ya kasa? Wane ne ya kasa?
Shugaban ƙasa.
Idan shugaban ƙasa ya kasa, sai ka ɗauki kuri'anka ka zaɓi wanda zai maka adalci. Ba ka ce wai jam'iyyan ba. Jam'iyya kamar mota ne. In shugaban ƙasa ya kasa, ai ba shi kaɗai zai zo ya takaran ba.
Ya APC kam shi kaɗai zai takara.
Ga APC, Ga SDP, ga AD, ga ADS, AAA, wannan na kwanan nan NDS, NDA ne ko wane ne na gwamnan Rivers, ga gwamnan Bayelsa. Duka suna nan. Sai ka zo ka zaɓi wanda ka san ya kwanta maka a rai. Yanzu ka san abin da ke faruwa musamman a arewa. Na ga wani rahoto, ko gaskiya ne, akwai wani ɗan fim ana ce masa Musa Mai Sana'a. Wai ya yi magana a kan
Ya tallata Asiwaju Bola Ahmed
suka je suka dake shi. Ba zaluncin da ya fi wannan, ra'ayinsa ne. Ai akwai wani ɗan fim ɗin, Sani Sadiq, ya tallata Atiku. Su watan har yanzu mutanen Kano, ku yi haƙuri, mutanen Kano masu sauraro, har yanzu kamar ba ku waye a harkar siyasan ba. Yau 'yan Abba Gida Gida sun samu bakon Gawuna. Su yanzu za su Gawuna da suka dinga yin gemunsa, suka dinga rawa suna zaginsa, yanzu shine nasu. 'Yan Kwankwasiya sun karɓi bakuncin Abba Gida Gida a hannun Ganduje. Yanzu shine na Ganduje. Waɗanda suka dinga wa'incan din, yanzu yaya za su yi? Ina gaya mutane, ku daina shiga harkar siyasa. Ɗan siyasa personal interest ɗinsa ne. Dukkansu, Gawuna ya tafi ne personal interest ɗinsa, Abba Gida Gida ya zo personal interest ɗinsa. Kowanne yanzu sun canza ubangida, kuma kowa madafin iko yake nema. Duk mutumin da yake so a yanzu, ka tsaya ka dubi mutum kawai, ka bar maganan fati. Baya da za a yi don mutum ya faɗi ra'ayinsa ka je ka bubbuge shi, ka ƙona masa wani dukiyansa. Rarara da suka dinga ƙona masa dukiya, yau gashi ya je a Kano yana wasa Abba Gida Gida. Da kuma saboda Abba Gida Gida kuka fasa mishi shago.
Ma'ana dai a duka kalamanka yana nuna cewar babu abokin gaba na dindindin.
Babu a siyasa.
masoyi na dindindin.
Babu. In El-Rufai yau zai zo haɗu da Atiku, wanda last time cewa ya yi Atiku kada ya kashe kuɗinsa.
Lokacin yana tallan siyasar Tinubu.
Ya tsaya ya yi abin nan ɗinsa. Yau Abba Gida Gida da su Ganduje suka yi campaign a kansa, yau shi ne nasu. Kai kana nan kuma dan iya mai toyon kosai da sauransu, ba na zage su bane. Kai baka san meye ba, kana ɗaukan gatari da barandami, kana zuwa kana dukan dan uwanka, kana cin mutuncin dan uwanka. Yanzu duk faɗan nan da ake yi na kone ƙone, ka taba ji an ji an ƙone GRA?
Federal Locus duka babu.
Babu. Ka taba ji an ji an ƙone wani anguwan da ake yi na Jos ana guje-gujen? Ba wai fariya ba, a anguwan da muke, wallahi sai dai muna gidan zama muna kalla abin da ke faruwa a jiha ɗaya, ga wasu can suna guje-guje.
abin da ke
Duk inda aka je aka yi din, babu wanda yake da miliyan 10 nashi a duk anguwannin da aka je aka yi irin waɗannan ɗin. Har yanzu ni na kasa gane, talaka bai fahimci ma me ya ake amfani da shi ba. Duk inda ka je ka ji ana kashe-kashe, ana kone-kone. Yanzu anguwan da ni nake da zama a Plateau, akwai Musulmi, akwai Kirista, kuma muna zaune. Lokacin da ake hayaniyan, da mu da Musulman da Kirista mun zo mun hau sama a gida, muna tadi mu muna kallo. Da Musulmin da Kirista mu muna tare. Su kuma sun je can suna fashe-fashen su.
A honorable, bari mu kalli abin da ya shafi siyasa tun da ka taɓo batun. Idan muka kalli wannan batu, za a ga cewar hatta shi Nafi'u Bala shi ma an sako shi a gaba a kafafen watsa labarai na shafukan sada zumunta na zamani, ana cewa ya ci amanan arewacin Najeriya, domin yanzu kusan jam'iyyar ADC abu ne wadda ta tsaya tsayin daka domin ta kwato wa arewacin Najeriya haƙoƙinta da suka makale da dai makamantansu. Honorable, ko ne 'yan arewa na ko ne 'yan siyasa?
Wato baka ga na yi dariya ba, wato akwai masu bautan arewa, masu amfani da sunan arewa. Wato abin da ya same mu 2004, 2004 kenan ko, da muka yi mutuwan akan Buhari. Bai ci zaɓe ba muka ce 2003 bai ci zaɓe ba, muka ce a lambaran shi ya ci, saboda iya ƙarfin mu arewan muke gani.
2003.
A 2007.
Aka zo bai ci zaɓe ba, muka ce ai Buhari ya ci, an danne masa, saboda mu mun ɗauka cewa Najeriyan Sokoto, Kano, Zamfara, Bauchi shine Najeriya inda ya ci. Ba mu ɗauka cewa akwai sauran wasu yankuna da sai ka ci ba. Wannan zaɓe fa tana da doka. Shine nake gaya ma wasu masu hankali, nace yanzu kana ce kana arewanka, kana ce ai an kada Tinubu, ka je kudu ka ga abin da ke faruwa. Ba a yin maganan wani in ban da Tinubu. Kuma zaɓen nan sai ka samu jihohi akalla 25.
To amma honorable, su abin da arewa suke magana a kai shine akwai manyan ayyukan da ake yi a kudancin ƙasar nan ba a yi musu, wanda kuma su ne uwa uba suka yi maƙarƙashiyar kawo shi shugaban ƙasa. Me yasa ba a yi a arewa sai a kudanci?
Lokacin da mai gidanmu ya shekara 8 ɗan arewa ne. Shekara 8. Don Allah, me yasa ba su faɗa masa waɗannan abubuwan ya je ya yi ba?
O, kana nufin don nasu ne akai?
Tun da ku kuka sa ƙabilanci da yanki a ciki, ba ku yadda cewa in mutum ya zama shugaban Najeriya gaba ɗaya ba ne, ya zama shugaban yanki ne, ya yi wa yankin ku wani abu. Yau ana baka mukami, bari yi misali da wani abu guda ɗaya wanda mai hankali zai iya fahimta. Ina amfanin gina jami'an sojoji a Biu? Saboda Buratai kawai yana Chief of Army Staff, ya tashi ya je sai ya gina jami'an sojoji a Biu.
To bai kamata a kai musu ba ne?
Abuja ya kamata a yi. Saboda mutumin Enugu ya zo nan, mutumin Lagos ya zo nan, mutumin Biu ya zo nan. Yaushe za ka ɗauki jami'a ta gwamnatin tarayya Ka kai ta can, ba lungu ba, gari ne, na san gari.
ka kai ta wani lungu?
Ka kai ta can inda ka mai da Najeriya ta can. Akwai abin da ya cancanci Abuja ne. Yaushe za ka ɗauki jami'an koyon tuƙi da sauransu ka kai ta Daura? Ka kai ta Daura. Ina amfani? Yaushe za ka ɗauki jami'a, muna da jami'o'i, ka ɗauka ka kai Azare, ka kai gidanka? Kaga a cikin gari na ne a Bauchi. Yaushe za ka yi haka? Wato kowa ya samu dama kawai sai ya ɗauka ya kai. Shi yasa kowa yake son ya zama, ya samu mulkin. Gwamna yana gamawa, abin da zai yi, zai yi jami'a ko wani abu, sai ya ɗauka ya kai garinsu. Wanda wannan abu a halkance ya kamata a ce a inda mutane za su amfana ne, ba garinku ba. Ga gwamna a Nasarawa yana yin jami'a a Kokona.
Garinsa.
Garinsa. Ga jami'a a Kefi. Abdullahi Adamu da ya tashi yayi, ai bai yi a cikin garinsa ba, a Kefi yayi. An zo za a sake yin wani jami'an a Kokona. Ina amfanin wai in na samu mulki yanzu, ina zama shugaban ƙasar nan, sai in ɗauki headquarter tsaro sai in kai Gital? Ina amfani? Ai ka kai inda mutane. Shi yasa kowa yake ce maganan yanki na yanzu, arewa, arewanmu an barta a baya, arewanmu an yi kaza. Wannan ba maganan arewa ba ne. Ka ce shugaban ƙasa ya gaza. Arewa Najeriya ne. Shugaban ƙasa ya gaza, amma ba maganan yanki ba. Yankin nan shine yake kawo mana waɗannan matsala. Ka ji mutum ya tashi nan take ya je yana samun mukami, ka je ya je ya yi wani abin da ya kamata a yi shi a cikin Abuja, an yi shi a can. Yanzu da kake maganan masu zagin shi Nafi'u Bala, in ka gansu kuma aksari matasa ne. Kuma su muke kira cewa su shigo, maimakon su mara mishi baya ya yi nasara a gwagwarmayansa in ya riƙe babban fati irin wannan. A ce Nafi'u Bala shi ya riƙe babban fati irin wannan, shu ya kamata su ji daɗi su matasan, amma aksari masu zaginsa matasan ne. Sai daga masu ce ya ci amanan arewa, wannan ɗan kwangila ne, an sayi shi ya rushe. A shi kaman wani shaidan ne shi da ya zo. Mutum ne fa ya gwagwarmaya suka kafa fatin su, wayannan suka zo suka shiga motan haya. Sai ya ce, "A'a, ni ne, tun da direba ya sauka, ni ne fa spare direba, ku bani." Sai kuka ce, "A dama ka mika key." Ya ce, "A'a, ban mika key ba." To sai a je kotu, in ya tabbata ya mika key, sai a hukunta shi cewa ka yi ƙarya. Amma in bai tabbata ya mika, sai a bashi jam'iyyan. Ai ba ya ce ya kori waɗannan ba ne. Shugabancin jam'iyyar ne a bisa dokan da muke da shi a yanzu shine shugabanta. To sai a bashi. Amma wai matasan da muke ƙoƙari su ƙarfafa, to su suke zaginsa. A duk jam'iyyun nan ba wani wanda yake da matashi sai Nafi'u Bala. Amma kuma matasan Sun ki su goyi bayansa.
Sun ƙi su goyi bayan.
Ai kamar takarar hajiya ya mata irin ku. Idan mace ta tsaya takara yanzu, kya je ki tsaya takara in bar mata na ce zai su zaɓe ki bayan ga na tsaya? Ai tana so ta yi first lady ko?
Kwarai, a ƙwarai da gaske.
To inda kuke samun matsala kenan. Kun fi mu yawa a Najeriya, amma ba za ku iya cin zaɓe ba. Yanzu an ci, yanzu kuna zanga-zangan wai a baku wai menene na musamman.
Kujeru na Na'am.
Kujeru na musamman. Ai ba dimokuraɗiyya ba ne. Ai ba dimokuraɗiyya ba ne.
Suna so su fito a dama da su kenan.
Ku fito a dama da ku.
Wa ga ɗan kwali ya ja hula.
Ku fito a dama da ku, amma wai a baku kujeru na musamman. Kana da sai ne saka ni na saka, ai ba za ka iya tura ra'ayina ba.
Ba ta taso ba. Na'am.
Amma ku fito zaɓe, ku tsaya zaɓe, ya za ku yi ku ci zaɓen? Shine nake Shine tambaya.
Shine ba sani ba.
Yau kin je kin tsaya, ina da 'ya'ya mata sun kai takwas, ina da mata biyu, in na ce ku je ku zaɓe Abdul Fatah, su za su je su yi, ba za su zaɓe ki ba.
Kwarai da gaske, dama kansila ce anguwan su.
To ba za su zaɓe ki ba, za su zaɓe ki ba. To abin da ke faruwa da ku, maimakon ku haɗa kanku ku nuna cewa kuma mutane ne, wai a'a, yanzu ko fom za a sayar sai a ce ya yi tsada na mata, mata a rage da mata da nakasassu, su kuma matan sun yarda a haka. Ana haɗa ku da nakasassu.
Subhana.
Kuma kun yarda a haka, wai mai mata Wai a ware muku kujeru, maimakon su ma tafka satan da mata suka yi da aka ba su mukamai sun fi wasu mazan.
Ko ce a ware muku kujeru na musamman. Subhana, sun yi sata ne.
Tafka sata, ga wata na London ta ce ba ta da lafiya.
Design Alison Madueke.
Sata ta yi. Ga wata wanda aka bata jiragen sama wanda aka sasanta da ita bayan kotu, sata ta yi. Ga wanda na garinmu, dukkansu in an ba su mukamai, ga wanda ta yi speaker da. Dole bata daɗe ba, dole aka ce walle lele ki tafi.
To wannan aka yake a honorable, a daidai lokaci za mu dan je hutun rabin lokaci wanda hakan zai ba mu dama domin mu baiwa masu kallon mu dama su shigo cikin shirin domin dama da su. Amina, gare ki.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji sharhi da fashin baki da wani rabu ya yi mana. A daidai wannan lokaci za mu tafi dan hutun takaitaccen lokaci wanda in mun tashi dawowa za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. Dakace mu.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakar.
To na ga yake madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka karanta muku kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya. Kana bakonmu na wannan safiya, wanda yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryen mu, Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma ɗan kasuwa, ɗan siyasa mai sharhi da fashin baki a al'amuran yau da kullum, wanda ya mana sharhi akan wasu muhimman kanun labaran da suka ja hankali. Yanzu kam lokacin naku ne, ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna ya shigo cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin ba tare da cin zarafin juna ko kuma mai da wato magana akan juna ba, ko kuma wato wani abu dai da ya shafi wato a cin mutuncin juna, tare da fatan za mu guji haka domin gudu tare mu tsira tare. Wannan shiri ne da ita kafa yaɗa labarai ta gidan talabijin na Kaftan TV ta ba da daman kawo muku, wadda yake kuma a bisa kundin doron wato faɗin albarkacin baki da kuma aikin jarida kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar. Tare da fatan za mu gudu tare kuma mu tsira tare. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da
Amina, barka da dawowa. To alhamdulillah, kafin wani kiran ya shigo a Honorable, duk da ma dai na ga akwai muna da ƙarancin lokaci, kana kuma ga ana ta samun wato a tangarɗa na shigowan, akwai rashin kyawun sadarwa na shigowan kiraye-kiraye. Mun tattauna batutuwa da suka shafi, mun faro da batun maganan Plateau, kana ya gangaro da mu batun maganan a siyasa wadda jam'iyyun adawa suke ta wannan ɗinku. Shin kana ganin cewar kuna da Wasu abubuwan da za ku iya nuna wadda zai iya ba ku dama ku ci zaɓe a karo na biyu, wadda kuma gashi ire-iren ku wanda kuka yi ruwa kuka yi tsaki kuka kawo gwamnatin, wadda ana ganin cewar kuna da yawa, wadda ma gwamnatin bata waiwaice ku ba. Shin za ku ƙara ɗauko tallan Tinubu a karo na biyu?
Wato ni a har kullum abin da nake gaya mutane, ka zaɓi wanda zai maka adalci, ka bar maganan jam'iyya.
Cancanta kake nufi?
Cancanta kawai. Ka dubi mutum da ya cancanta. Kada mu dinga zama kaman ba mu da tunaninmu, kaman tunanin wasu ne. Akwai likitoci da suke cewa, masana halayen 'yan adam, suka ce akwai mutane kashi uku ne. Akwai mutum na farko wanda tunanin masoyinsa shine tunaninsa. To wayannan 'yan siyasa na samunsa, malaman addini na samun su. Shi ba shi da wani komai a kwakwalwansa sai Tunanin wanda yake so.
sai tunanin mabiyansa.
Idan malamin addini yake so, ko da ya sani malamin nan akan ƙarya yake,
Shi da wannan soyayyan ta rufe masa ido.
Soyayyan zai iya zagin mai taimakonsa saboda shi. Haka in yana son wani dan siyasa ko yana son wata jam'iyya, duk yadda kai da shi, shi jam'iyyar yake dubawa ba mafitansa ba. To wa'annan mutane suna nan. Akwai mutane da shi tunaninsa na biyayya ne ma iyayensa wanda ake so da iyayensa, ko mace ta bi mijinta. Wa'annan, to akwai wa'annan masu waɗannan kwakwalwan. Shi yana da tunani na biyayya ba ma jam'iyya ko wa malami ko wa iyayensa. To wayannan tunani ana so. Akwai wanda shi kwata-kwata duk abin da kai sai ya yi nazari kafin ya yi shi. Sai ya yi nazari, ko da malaminsa ne ya yi magana zai ji shi, amma ba zai bi maganan ba. Zai ji shi, ba zai kuma tozarta shi ba. Haka in jam'iyyarsa ne ta yi abin da ba mai kyau ba, ba zai bi ba, amma ba zai tozarta jam'iyyar ba. To duk mutane su dinga lura wane ne zai yi maka adalci, ba wata jam'iyya ne za ta maka adalci ba. Mutumin da za ka zaɓan, mutumin da ya rasa madafan iko ne ya zo yana faɗa don bai samu ba yana rudinka, ko mutum ne wanda kai ka san cewa zai yi maka adalci, ko da ya yi gwamna baka ji daɗinsa ba, amma kana da kyautata zaton cewa idan ya zama shugaban ƙasa, saboda yana da wani iya tsawatarwa yana gamna, to a sai ko in ya zama shugaban ƙasa zai tsawatar, ko musamman ko a harkar tsaron nan. Ka san shugaba ya ɗauki mataki ko da mummuna ne, da a ce bai ɗauki mataki ba. Rashin ɗaukan mataki ba shi ya kai ga wannan kashe-kashen ba. To shugaban ƙasa in ya ɗauki mataki ko da maras kyau ne, gara ya ɗauka mutane su ce a abin ya yi tsanani a rage, da a ce ba a ɗauki mataki ba kwata-kwata. To haka uwa da ɗa, ta bar ya ko ta bar ɗa ba tare da hukunta shi ko ɗaukan mataki a kansa ba, In yayi laifi, cewa a bar shi babban kuskure ne.
In yayi laifi.
Gara ta ɗauki mataki ko da kuskure ne matakin. Ma'aifin yaron ya zo ya ce a'a, in gobe in zaki ga irin hukuncin da zaki ta yi mataki ko da mummuna ne, ta ɗauki mataki. To haka shugabanci yake. Kada a dinga barin shugabanci a ce wai ba za a ɗauki mataki ba. Kuma su matasanmu su daina zagin mutum don yana ra'ayinsa ko yana gwagwarmaya. Nafi'u Bala ba laifi ya yi ba, gwagwarmaya yake yi, kuma haka aka taso. Duk wani dan gwagwarmaya haka yaka taso. Da kuke raina shi, sai ya zo ya zama abun tarihi a ƙasar nan, domin mutum ne da ya fito yana gwagwarmaya. Ku bar shi ya gwagwarmayarsa, ku mara masa baya, amma ba ku zo kuna Allah tsine ya ɗau kwangila zai rushe arewa. Wani arewa ne kuke magana nan? Ana magana zai mutumin kirki, kana magana arewa. A samu mutumin kirki wanda zai haɗa kan ƙasan, ya yi wa Inyamuri adalci, ya yi wa Bayarbe adalci, ya yi wa Angas adalci, ya yi wa Mujarawa adalci, ya yi wa Fulani adalci, ya yi wa Hausawa adalci, ya yi wa Bare-bare adalci, ya yi wa Babur adalci. Ba wai kawai za a tsaya zo a zaɓi mutum yana arewa shikenan ya fuskanci arewa ne zai mata aiki ba. A'a, ya yi wa kowa adalci.
Na'am. To a honorable, a ƙarshe menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Kowa adalci. 'Yan Najeriya su fito su zaɓi shugaban da suke so. Kuma 'yan Najeriya su farka, musamman matasa. Ban ga dalilin da kuke zagin Nafi'u Bala ba. Ban ga dalilin da kuke zagin Nafi'u Gombe ba. Laifin me yayi? Amanan wa ya ci? Ku matasa, maimakon ku tashi ku kare shi da platform da Allah ya baku da fasaha da muke ce matasa su fito. Ina masu jam'iyyar matasa? Gashi ana maganar zaɓe ba ko ɗuriyar su ba na ji. Jam'iyyar matasa, jam'iyyar matasa, ina suke yau?
To wannan bawan Allah ya zo, sai ku mara masa baya, ai kun samu jam'iyya mai ƙarfi. Ko su David Mark su ba ku guri.
Lalle dai kan.
Yawwa, ku riƙe jam'iyyar su, su je yan takara su je su yi takarar su. Ko Alhaji Atiku ma'aifin mu zai tsaya takarar, ya zai tsaya, amma Nafi'u Bala ya zama shine shugaban jam'iyyar.
Kwarai da gaske.
Duk sun yi shugabancin nan suna 40 30, yau kuma Nafi'u Bala na ji ya kai 40. Amma kuma a ce ana zagin sa, duk waɗannan ba daidai ba ne. Mutane su mai da hankalinsu, su sani cewa ba shugabanci ba wasa ba ne. Ni ban taɓa yadda kamar yadda Trump ya zagi ƙasarmu, ya zagi shugabanmu, haka na mayar masa da martani. Na ji a wannan kafan nema na ce ban ga mutumin da zai zagi shugaban ƙasa na ko ya zagi ƙasa na ya ce mucaccen ƙasa. Amerika ce mucaccen ƙasa ma kasa mutane. Mu duk mutumin da zai zagi ma'aifinka ka yi dariya, duk yadda ka bata da mahaifinka.
Ba ka ganin cewa Suka ji za su iya hana ka biza zuwa ƙasar?
Har abada ba na son Amerika. Wallahi tallahi, daga yau ma duka family na su hana su. Har abada.
Ba kun ba kwa so.
Ba na kai ni ko Saudiya aka hana ni tafiya yanzu fa, alhamdulillah.
Na tun da ka je ka.
Ba abin da zai shafe ni, ba abin da zai tayar mini da hankali. Ai ka hana ni shiga Nijar ko Chadi ko Kamaru, wa'annan neighboring country nawa, shine ka sa ni masifa. Amma don gana ni America ko Saudiya ba, duk wannan ba damuna bane.
To wannan kai ke, muna godiya. Amina, gare ki.
To jama'a masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma a nan za mu dasa aya kuma mu naɗi tabarmar shirin, sai kuma goben Allah ya kai mu.
To na kai ke masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan. Suna na Abdul Fatah sanan jagoranta, sai kuma a wato bakon namu Honorable Umar Musa Gital na ke fatan mu kasance gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin, tare da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Mu wuni lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.